Billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da shiga cikin wannan wata mai albarka. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda ake ‘yantarwa, Allah kuma ya ba mu ikon bautarsa a cikin wannan wata. Barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina mana fatan alkhairi da fatan mun sha ruwa lafiya. Wannan fa'idar da zan yi bayani insha Allahu fa'ida ce wacce take magunguna da dama ɓangaren ɗa namiji. Farko, wannan fa'ida tana ƙara ƙarfin gaba, wannan fa'ida tana wanke mara, tana fitar da sanyi, tana fitar da mataccen maniyyi, tana fitar da dattin mara. Sannan wannan fa'ida tana maganin matsala ta saurin kawowa, sannan wannan fa'ida tana maganin saurin gajiya, kuma sannan wannan fa'ida tana ƙara kuzari ɓangaren kusantar iyali. Saboda haka wannan fa'ida tana da ɗumbin amfani musamman ga ɓangaren lafiyar ɗa namiji. Kuma wannan fa'ida yanda ake haɗa ta shi ne, da farko za ka samo kanumfari, sannan za ka samo garin dabino, sannan za ka samo madara ta ruwa. Waɗannan su ne abubuwan da za ka buƙata domin haɗa wannan fa'ida. Da farko za a samo madara ta ruwa rabin gwangwani, za a zuba a kofi, sannan a kawo kanumfari rabin ƙaramin cokali, rabin teaspoon, za a zuba a kan wannan madara. Sannan za a kawo garin dabino babban cokali guda ɗaya, za a zuba, sai a juya sosai. Bayan an juya, za a sha wannan haɗi bayan an ci abinci da daddare. To insha Allahu ɓangaren waɗannan fa'idoji da muka lissafa, za ka samu ƙarfi, za ka samu jinkiri, zai wanke maka mara, zai ƙara ma lafiyar gaba, kuma wannan fa'ida za ta ƙara maka ruwan maniyyi, kuma za ta magance maka matsala ta sanyi ko mataccen maniyyi ko amosani na mara. Saboda haka wannan fa'ida a yi ƙoƙari a jarabta ta, insha Allahu za a samu amfaninta kuma za a samu waraka ɓangaren abin da muka lissafa, a samu biyan buƙata. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa muna daga cikin waɗanda ake ‘yantarwa a cikin wannan wata mai albarka. Sannan kar a manta, idan ana amfana kasancewa da wannan tasha ta mai albarka, ku yi subscribe na wannan tasha mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Ga masu buƙatar shiga group namu kuma akwai link a description, za su iya dubawa domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a yi sharing, a tura zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.